Ina mai son ya cika ma'auni ne na kiyama, kuma ina mai son fada shi zuwa ga Ubangiji ta ƙaru, ina mai son taimakon Allah, ina mai son da ya ɗaga hannu ya roƙi Allah nan take ga ijaba. To ga waɗannan 10 nan na farkon watan Zulhijja, wanda mai jihadi fi sabilillahi ma, wanda ya ɗauki takobi ya fita ya sara asara bai kai darajar shi ba. In ya ɗauki mudu na shinkafa ya ciyar, mai jihadi bai kai darajar shi ba. Manzo Allah ce illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, face fa mai jihadin da ya kwashi dukiya ce ga baki ɗaya ya bayar, ya ci ga tana a yi jihadi da ita, sannan shi ma ya fita ya ba da dukiya a sai makamai da dawakin yaƙi, sannan shi ma ya fita. Falam yarje, ya zamanto da ya fita bai dawo ba. A falam yarje min zalika bi shay'in, ko ya je bai dawo da komai cikin wayannan ba. Wata ma ruwayan cewa ta yi ya ɗauki kaina ya zuba cikin turɗa, bi ma'ana ma ya ma yi shahada wajen yaƙi. Sai wanda ya je ya kwashi dukiya ta yi ya bayar bai dawo da komai ba, kuma shi an kashe shi wajen yaƙin. Shi kaɗai ne zai kai darajar kaɗi wani abu kaciyar da wani bawan Allah a cikin waɗannan kwanakin 10. Don haka malamai suka tabbatar da yin aiki na gari a cikin waɗannan kwanakin 10 fa babba abu ne. Ko babu wasu kwanaki 10 waɗanda mutum zai yi wani aiki na gari cikinsu ya cimma. Manzo Allah ya tabbatar da wasu yinnai 10, wasu yinnai waɗanda za ka yi aiki cikinsu na gari ka samu lada kamar waɗannan 10 na farkon Zulhijja. To ya kenan? Shi na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'atul Fatawa, jizi na 25, shafi na 287 yake ambatawa. Yace ai waɗannan nassosan biyu babu saɓani cikinsu. Shi wancan mai maganar Lailatul Qadar yana magana ne akan dare, shi kuma mai magana akan 10 na Zulhijja ana magana ne akan yini. Cewa yini na 10 Zulhijja ɗin nan da lokacin da alfijir ya keto zuwa magariba ta yi, to falalar wannan yinin ko na 10 ƙarshen Ramadana ga yini bai kai gare shi ba. Shi kuma na Ramadana dare ya fi, domin daren shi ne ake samun Lailatul Qadr, ai lailatu aka ce ma. An fahimci wannan? Don haka na Ramadana da dare ya fi, shi kuma na Zulhijja lokacin yini ya fi. Kowane da inda ya fi wani. Ina fatar an fahimta. Kowane da inda ya fi wani. Shi Ramadana a lokacin dare ne, 10 ƙarshen Ramadana su ne mafifita, shi kuma Zulhijja lokacin yini ne. Duk da yake kuma gashi wannan ayar ta ce wala yalin ashirin ko da dare 10, to ya nuna 10 ɗin na farkon Zulhijja da rai ne. To sai ka koma mu littattafan malaman tafsir daban-daban, za ka ga zantutukan da suka yi cewa lallai layalin ashirin ɗinnan da an ka ce ba da rai ake nufi ba, anan ana magana kwanakin ne, domin ana kiran kwanaki da suna na layal. Suka ce larabci faɗi gare shi, luga ta larabci tana da faɗi, harshen larabci yana da faɗi ƙwarai da gaske. Don haka larabawa sun saba yini su kira shi da suna na layal, na layl, yinnai su kira su da suna na layal. Inda ka koma a littattafai na manyan malaman tafsir duka za ka tarar da wannan. Su Imamul Qurtubi duka sun tattauna irin wannan. Ga sunan malamai daban-daban duka sun tattauna irin wannan matsalar kuma sun farrance ta. To a takaicen takaitawa dai, su dai waɗannan 10 na watan Zulhijja yininsu ya fi yinin 10 na ƙarshen Ramadan. Su kuma 10 na ƙarshen Ramadan darensu ya fi daren waɗannan 10 na farkon Zulhijja.
Kowane da inda ya fi wani kenan. Ina fatar an fahimci wannan. To waɗannan kwanakin 10 babu shakka kwanaki ne masu matuƙar daraja, kuma ibada cikinsu tana da matuƙar daraja. Ka yawaita ibada cikinsu ya fi ka yawaita ibada cikin kowane wata in bancin azumi. Shi kan yin azumi a goman farko na Muharram ya fi yin azumi a waɗannan 10 na farkon watan Zulhijja. Shi ko abin darajar kowane da inda ya zarce wani ko waɗannan 10 ɗin uku kowane da inda ya zarce wani. Shi yasa mafi kyau shine 10 na ƙarshen Ramadan ka tashi tsaye, ka ɗarme ɗamara, kai ta bautar Allah, kana ta ayyuka na alkhairi. 10 na farkon Zulhijja su ma ka dage ka ga cewa ka yi ta ayyuka na alkhairi. 10 na farkon Muharram ka dage kai ta ayyuka na alkhairi. Me yasa Allah ya ba mu waɗannan goma goma uku ɗin? Kaga in ka rasa na Ramadanan ma, kila rashin lafiya ko wani uzuri ko, to ba mamaki ka samu 10 na Zulhijja. In ka rasa su, ba mamaki ka samu 10 na Muharram. In ma ka game su baki ɗaya, Allah ya taimake ka, to kana cikin waɗanda ake kira arzika, waɗanda sun yi arziki. Allah ya ba mu irin waɗannan kwanakin ne masu daraja domin mu kama al'ummomin da suka wuce mu. Annabi Nuhu ya yi wa'azi shekara 950. Kana ganin ibada shekara 950 ƙalilan ce? Kai ko shekarunka in ka yi tsawari, annabi ya ce a amaru ummati 60 au 70, 60 ne ko 70. ‘Yan ƙalilan ne suke zarce 60 da 70 ɗin. To kaga baka da tsawon rai, sai aka baka Lailatul Qadari, wanda idan ka yi dace da shi a kowace shekara, idan ka dace da shi, ka kidaya makanka ka yi ibada ta kusan tsawon shekaru 83. In ka shekara 20 kana samun Lailatul Qadari, ka yi ibada ta kusan shekara 600 da wani abu. Ka ga rayuwar gajeruwa kuma alkhairin ta mai yawa. Sannan irin waɗannan farkon Zulhijja, farkon Muharram, in ka dace da su, suma wata irin baiwa ce, wata irin falala ce su ma. Kaga ya fi zuwa jihadi ko? To musamman mu wannan al'ummar da ba a zuwa jihadi. Kun ga lokacin annabi akai akai ana tura a fita jihadi, akai akai ana tura a fita jihadi. To yanzu falalar jihadi ta faɗi gare mu saboda ba a kiran jihadi. To ta ina ne za a maye muna gurbin wannan falalan da ta faɗi? To yawaita aiki alkhairi a cikin 10 na farkon Zulhijja, waɗannan 10 wanda daga 1 ga watan Zulhijja zuwa layya, yawaita aiki na gari a ciki, yawaita kyaututtuka, yawaita sadakoki, ciyar da marayu a ciki. Kai kuma ka ga irin yadda Allah zai yi maka. Daman shi mai ciyar da maraya, annabi ya ce ana wa kafilul yatim ka hataini, ya ce ni da mai ciyar da maraya kamar haka muke. Sai sa ya tsinshi guda biyu, waton kafaɗa kafaɗa suke tafiya cikin aljanna. To ina ga cikin waɗannan 10 ɗin masu albarka, ina ga cikin waɗannan 10 in ka ciyar da marayi. Sa'annan ga mabukata nan daga cikin irin mutanen da kake gani, wani kana ganin shi ba kowa ba ne. Kaga kai Allah ya baka sutura mai kyau, Allah ya baka gida mai kyau, ya baka mota mai kyau, ya baka menene mai kyau, ya baka menene mai kyau. To akwai wani na can gidan shi kamar makabarta yake. Amma lau aqsama ala Allah la abarra, da zai yi ma Allah rantsuwa ma Allah ba zai tozatar da shi ba. Zai rantse ma Allah ya ce ya Allah, yau sai mace ta haihu ba tare da wani namiji ya sadu da ita ba, wallahi Allah zai sa ta haihu nan take.
Allahu Akbar.
Ya nuni karamar yarinya ya ce ya Allah, yau wannan sai ta haihu, wallahi za ta haihu.
Akwai wani tabi'i, Uwais Alƙarni, wanda manzo Allah ya ambata mai irin haka. Wallahi gidan shi ma da raggan buhu da raggan menene su ake sawa ana tattoshiya, su ne bangon gidan shi. Talaka ne matuƙa. Sai na ina wanda Abdullahi bin al-Mubarak ke ba da labari kamar yadda yake cikin Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, wanda an yi roƙon ruwa a garin Makka har an gaji, an yi roƙon ruwa har an gaji ba ruwa, zafi ne kurun kamar mutane su ƙone. Yana shigowa masallaci sai ɗaga hannu ya ce, wallahi Allah yau sai kaya mana ruwa. Sai Abdullahi Mubarak ya ce, shin wagga sabuwar hauka ce ko menene? Ya ce wallahi bawan Allah nan bai sauke hannu ba sai na ga giragezai, sai na fara jin cida. Ya ce wallahi ko da ya sauke hannu ne cike da ruwan saman da ake yi lokacin da ya roƙo. Don haka akwai bayan Allah na nan baka san su ba, Allah shi kaɗai san abin shi, shi kaɗai sai inda ya aje su. Kana ciyarwa miƙanan miƙacen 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 ta kai ga hannunsu, suka ce ya Allah ka yi ma wannan albarka, ka faranta rayuwarsu yadda Allah zai yi maka. Wallahi arziki ne zai riƙa zo maka ba tare da lissafi ba. Arziki ne Allah zai riƙa jefo maka ba tare da lissafi ba. Irin inda za ka ga al'umma sun rikici sun ce ai wane ma kuɗin tsafi ne, arzikin tsafi ne, kuɗin doguwa ne, saboda duk inda ya sa hannu abin nan kuɗi yake zama. Ɗan kasuwa ne ko ƙasa ya ɗauko ya ɗauko ka ɗauko zinari sai ya sayar da ƙasar nan sannan ka sayar da zinari. Ka ɗauko abinci ya ɗauko guba sai ya sayar da guban nan za ka sayar da abinci. Duk abin da ya ɗauko ka ɗauko naka ya ɗauko nashi sai fa ya sayar. Shi ba a sayarwa gabanin ya sayar. To in kana son ka samu albarka ta Allah nan duniya kuma ka same ta lahira, musamman kana da iyaye waɗanda sun tafi suna can cikin kaburburansu, kana son Allah ya musu rahama, to wallahi kai amfani da waɗannan goman. Lokaci ne na samun gafarar Allah, lokaci ne da za ka tsamo iyayenka daga azabar Allah, lokaci ne da za ka sa mahaifinka yana cikin kabari ya yi farin ciki da kai, ya ce ya Allah na gode maka da ka ba ni ɗa irin wani wanda yake ƙaunata, wanda ya fitar da ni daga cikin fitina. Ya Allah gobe kiyama ka gwada mini fuskar wani. Mahaifi yana can cikin kabari amma yana shauƙin ya ganka. Idan kana son ka samu irin wannan darajar da wannan kima, to waɗannan goma ɗin kada ka yadda su wuce, ka yawaita ibadar Allah cikinsu. In ma har suka kuce maka, to akwai goma Muharram. Mai hali ma in ya tsare goma Ramadana ya ta ciyarwa, goma nan na farkon Muharram, na farkon Zulhijja ya ta ciyarwa, na Muharram ya ɗauki wannan al'ada kowace shekara, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi baka samu wanda ya arzikin shi, kuma wallahi darajar shi za ta riƙe ɗaukaka gurin Allah dare da rana, kullum aka waye gari ƙara samun fada da kusanci yake yi ga Allah. Mu yawaita waɗannan ayyukan nagari, ‘yan uwa musulmi, cikin waɗannan kwanakin domin mu samu ribar da ke ciki.